Ta kame. To da ta binciki dalilin abin da ake yi, sai suka tabbatar da cewa to umarnin da shi ministan babban birnin tarayya, shi Wike kenan, ya bada na cewa a kakkama duka mutane wanda suke bara da wanda suke saide-saide a Abuja, shi ake cikawa. To kuma da na duba kula, sai na ga cewa wato ba iya ma almajirai suke kamawa ba, suna kama almajirai da mutane wanda suke tsince-tsince, mutane wanda suke saide-saide ma, inda irin mutum karama ce, da ma har mutanen da a fahimtar su kawai mutane. Akwai wanda shi kawai ganin sa ma aka yi da kaya a jikinsa, kayan sa yi datti, yasa suka kama shi. To wannan sai zama ta da mun da hankali, domin wa'annan mutanen da mutane masu rauni, kuma bara ba abin kyau ba, abu ne wanda ake so ba, amma akwai masu yin baran nan dan bayan da za su yi. Wannan ƙasar yanzu duk wanda ya ce bai san ana cikin halin matsi ba, ai wato ya yaudar kansa. Zaka ba zai yi gwamnati ta saka jama'a a cikin kangi kuma ya zama ta hana mutane bakin yin magana ba, ko kuma ya zama cewa su nema kansu mafita. Ita kuma Abuja duk da gari ne mai kyau, birnin tarayya, ba wanda ya ce sai ka nemi biza zaka je shi. Ko duk ɗan Najeriya dama ya je Abuja ya zauna ya mu'amalarsa, ko yana da gida a can ko ba shi da gida. Kuma tsarin mulkin Najeriya ya ma hana ka tambayi mutum me ya zo yi. To saboda haka musamman shi umarnin Wike na cewa su tashi daga birnin tarayya su koma jihohinsu kamar yadda ya faɗa, to wannan ya saɓa wa mulkin tsarin mulkin Najeriya, kuma ya shiga haƙƙin wa'annan mutane. Sannan abu na gaba, kamar yadda muka tabbatar mun ga inda ake ajiye wannan mutane, ana ajiye su a guri wanda bai kamata a ce ana ajiye ɗan adam a wannan guri ba, domin har tabbatar mana cewa an yi akwai wanda ma ta mutu sakamakon rashin kulawa da aka bata. Menene laifinta? Ta je Abuja bara. Ita kuma bara a ka'idar ta, duk da ba abu ne wanda ake so ba, to amma ba laifi ba ne wanda za a kama mutum akan shi. Mu da kanmu ba ma son mu ga 'yan uwanmu suna yin bara, to amma in suka yi bara kuma shikenan sai mu bari mu tsaya mu ga ana muzanta su. So in gwamnati ba ta so su yi bara, ta ba su aikin yi. In ba ta so su ga jama'a suna kwana akan hanya, ta ba su gidaje, ta ba su opportunities da damammaki wanda jama'a su bunƙasa rayuwarsu. Amma an jefa jama'a cikin kangi kuma a ce wato so ake a gari ko ina fes fes, saboda a nuna wa duniya cewa Abuja gari ne wanda wato mai kyau, ko mu ma muna so a ce haka, amma ai ya kamata a ce da Kano da Jigawa da Lagos da Rivers da duk ko ina ka je ka gan shi mai kyau, a samu damammaki, ba kawai a je wani gaban da nan manya da ko manyan ƙasashen duniya suke zuwa a ce nan ne kawai yayi kyau, amma kana barin wannan gari ka tafi wasu gurare sai ka ga jama'a cikin kangi.
Yanzu shari'a tana wani mataki ka kai?
Yau muka shigar da wannan kara, kuma muna zaton nan da ba da daɗewa ba kuma za mu je kotu mu buga da wannan mutane, domin muna tabbatarwa cewa mun gamsu cewa wannan abu da suke ba daidai ba.
Kotu za ta saka ranar da za a fara saurara?
Ku je ranar ba insha Allah.
Ita kotu ita za ta miƙa wa wanda kuke ƙorafi a kansa tuhumar da ake mai?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Mun gabatar da ita ga kotu, ita kuma kotu ta gabatar da duka.